Hausawa suka ce ba a dariya a motan gawa. Wasu matasa ne a jihar Kano suke murnan cewa tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya rasu, yadda suke gudun tseren mota suke gwada farin cikin su. Sai Allah su ma aiko musu da nasu, suka yi accident guda biyu suka rasu, aka bar mutum da yana raye. Wannan ya tabbatar maka da cewa ikon Allah ne. Ita motan gawa ba a mata dada domin kowa sai ya shige ta. Allah ya sa mu dace, amin.
Su wane ne suka mayar da siyasan Najeriya ta koma addini? Waye bullo muku da wani sabon karatu wai shi Muslim Muslim? Ba malamai ba ne? Tsakani da Allah mu gaya wa kanmu gaskiya, da wahala ta zo ta bayyana a ƙarƙashin abin da kuka zaɓa ɗin kuka koka, me suka yi? Don haka ina nan akan batuna, idan ka gyara malaman musulunci a Najeriya, to Najeriya za ta gyaru. Domin me? Ai yanzu ni da kai kusan mun yadda da duk musulmin Najeriya ya yadda suwaye suka fi yawa a Najeriya. Ban ji ba. Musulmai ko? To idan ka gyara mafiya yawa a ƙasa, ƙasa ta gyaru ko bata gyaru ba? To shikenan, idan kana so ka gyara mafiya yawa, gyara malamansu.
Jiya an ce wani ya kwaso yara yana tahe yana kuwa, "Buhari ya mutu, Buhari ya mutu," yana ta murna. Shi ko da maraice an ka ba da sanarwa ya mutu. Ya gama abin da ya kai, shi ko da maraice an ka ba da sanarwa shi ko ya mutu. Ai ita mutuwa ba a dariyarta. In dai mutum ya mutu, in kana iya yi mai addu'a kai mai, in ba kai mai ka kama bakinka, ko kai sai ka mutu. Ba wai abu na na kai ta dariya ba, ko kai sai ka mutu. Saboda haka babban musiba ce ita mutuwa, babban musiba ce. To magabatan mu dai Allah ya gafarta musu. Shi ma abin nan General Buhari Allah ya gafarta mai. Mu addu'ar da muka yi mai, Allah ya gafarta mai. Mu dai bai yi mana laihin komi ba, mu laihin komi bai yi mana ba. Saboda haka muna yi masa addu'a, muna yi masa addu'a Allah ya gafarta mai, domin mu dai bai mana laihin komi ba. Saboda haka addu'a muka yi mai, Allah ya gafarta mai, Allah ya saka mai da kyakkyawan alheri game da wannan, musamman wannan shugabanci da yawa Najeriya na alheri, to Allah ya saka mai.
Hausawa suka ce ba a dariya a motan gawa. Wasu matasa ne a jihar Kano suke murnan cewa tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya rasu, yadda suke gudun tseren mota suke gwada farin cikin su. Sai Allah su ma aiko musu da nasu, suka yi accident guda biyu suka rasu, aka bar mutum da yana raye. Wannan ya tabbatar maka da cewa ikon Allah ne. Ita motan gawa ba a mata dada domin kowa sai ya shige ta. Allah ya sa mu dace, amin.
Masu ƙaunar shi wa'anda ke iya halarta su halarci zana'ida, wa'anda kuma ba su iya halarta su yi addu'o'i a masallatansu, a gidajensu, a unguwanninsu, domin neman mashi gafara ga Ubangiji na wannan abu da Allah ya kawo mana. Mu a jihar Katsina bango ya faɗi, kuma tsakani da Allah an yi creating wani vacuum, ba mu san ran da Allah zai sake cika irin wannan gurbin ba. Amma fatanmu shine wannan ya zama izina ga shugabanni masu tasowa, su zama masu riƙon amana, masu tsaye da gaskiya, masu ƙauna al'ummarsu, domin sun ga dai irin ribar yin haka da ya kasance tun da yau babu ran Muhammadu Buhari. Amma kuma in ka ga yadda muka zo yanzu, tun da na sabka har yanzu ban huta ba, saboda